الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci da fatan alkhairi kawunan mu gaba ɗaya. Insha Allah ina son yi mana nasiha gaba ɗaya, musamman khasatan mu 'yan Nijar gaba ɗaya, mazan mu da matan mu, manyan mu da ƙananan mu, shugabannin mu da kuma talakawan mu, sarakunan mu gaba ɗaya, har ma malaman mu. Cewa wannan ƙasa ta mu, wannan hali da muka faɗa fa, mu sani fa duka wannan abubuwa Allah ya riga ya gaya mana, ya ƙare komai da komai. Duka abun da muke gani a halin yanzu da ƙasar mu ta Nijar take cikinsa ba daga kowa ba ne, daga gare mu ne. Mu dawo mu shiga taitayen mu, mu lura da halukan mu gaba ɗaya. Kowa ya bincika halinsa tsakanin shi da Allah mahaliccinsa. Kowa ya san irin sabon da ke ma Allah. Kowa ya yi ƙoƙarin ya bari ya tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba na gaɓoɓi, ba tuba na baki ba, ba na tuba ba Allah mun tuba ba, mu tuba mu bar wannan abun shine tuba na gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma a suratul Shura aya ta ainihin 30, yana cewa: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Duk abun da ya same ku na masiba, kowace irin masiba ce, to a dalilin abun da hannunku suka aikata ne na sabon Allah, ku ne kuka jawo ma kanku wannan fitina. Duk da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ya'fu an kathirin, Allah yana yafe laifuffuka da dama da muke masa. Ashe mu dawo mu tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk abubuwa da yake faruwa a cikin wannan ƙasa tamu na kashe-kashe, tashin hankali, duka wannan kisa daga gare mu ne. Mu muka ja Allah, muka tsokani Allah, muka yi watsi da hukuncin Allah, muka bi son ranmu, muka yi ta ainihin abun da muka ga dama, masha Allah, masha mu muke aikata ba masha Allah ba. Bi ma'ana muna aikata masha mu ba masha Allah ba. Don haka ƙofa tana buɗe, akwai dama ta mu dawo mu gyara tsakaninmu da Allah mahaliccinmu. In muka gyara, subhanahu Allah subhanahu ta'ala zai dawo mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ma mutane ni'imar da ya musu ta kowace irin ni'ima ce, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki ne, wadata ne, ɗaukaka ne, bunƙasa ne, ilimi ne. Duk wannan ni'imar in Allah ya mabayi bai canzawa sai in ya zama su da kansu suka canza wannan. Allah ya ce ku yi, ku ƙi bari, kun canza ni'imar Allah. Allah ya ce ku bari, Allah ya ce ku yi, ku ƙi aikatawa, ko ya ce ku bari, ku ƙi bari. Wannan shine canza ni'imar Allah subhanahu wataala. Na aikata ba ku aikata, na barin ba ku bari ba. Mu kuma muna son Allah shi muna. Mu muna son na Allah, amma kuma Allah ya neme mu shi kannan kuma mun ƙi mu yi. Wannan wani irin wayayyen zanga ne saboda Allah. In uwa musulmi, mu dawo mu shiga taitayin mu tuba Allah subhanahu wataala. Irin wannan aya a suratul Rum aya ta 41, Allah subhanahu wataala ke gaya mana cewa: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Zahara al-fasadu fil barri, banna ta riga ta bayyana, ta watsu a cikin ainihin sarari, haka fil bahar, haka har ma a cikin teku, banna ta riga ta bayyana. Wannan ko bannar, duk wannan lalanci, Allah ce bima kasabat aidin nas, a dalilin abun da hannun mutane suka aikata na saban Allah yau da gobe, dare da rana da muke saba ma Allah, shi yasa duka wayannan fitintunu suka ta bayyana a sarari a cikin tekuna. Allah ce ya mun haka ne liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, domin Allah ya ɗanɗana ma mutane sashin abun da suka aikata na saban Allah, la'allahum yarji'un, wa la'alla in suka ji azaba suka ga la hawla wala quwwata illa billah, la malja wa la manja min Allah illa ilayhi, za su komo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu komo zuwa gare ka Allah. Allah ka samu dawo zuwa gare ka, mu tuba ka karɓi tuban mu ya Allah. Ƴan uwa musulmi fa, ƴan ƙasar Nijar, wannan wa'azi namu ne khasatan, wallahi tunatarwa ce gare mu gaba ɗaya. Ba abun da zai dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen namu wallahi illa kawai mu dawo mu Allah. Wallahi duk wannan fitintunu daga gare mu ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo, in ji Allah subhanahu wataala, ba ta keɓe waɗanda kawai suka jawo wannan fitina. A'a, za ta gama hatta da jaririn da ke cikin ciki bai san inda an kai ba, za ta shafe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan ya mana wani hadisi yana cewa: "Ya ma'asharal muhajirin, khamsun in ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tadrukuhunna." Akwai abubuwa guda biyar Har idan aka jarrabe ku, aka fitine ku da su wa'annan abubuwa, kai annabi ce ina neman tsarin Allah kar Allah ya sa ku gama wannan lokacin da wannan fitintunu za su bayyana. Daga cikin fitintunun guda biyar ya fara da fitina mai girma wadda ita ma ana cikin ta yanzu. Yace abu na farko, lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Wata alfasha ta zina ba za ta taɓa ainihin wato yaɗuwa ba ta bayyana a cikin al'umma da ɗai har sai wa'annan al'umman sun bayyana da zina a hili, ko ina zina ana yaɗa ta gatan ana yi a fili, kuma ba su bari ba. Wannan al'umma annabi ce face sai ainihin Allah ya jarrabe su ainihin annoba, rashin lahiya, at-ta'un, rashin lahiya na annoba, an gane epidemic ko kuma pandemic, ko zama annoba za ta samu ta sashen jama'a, ko kuma pandemic wanda zai gama duniya gaba ɗaya. Yace wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Kuma sai Allah ya jarrabi wa'annan mutane da cututtuka, rashin lahiya iri-iri wanda iyayensu da kakanninsu ba su taɓa ganin irin wannan ciwo ba. Na ɗai kenan. Na gaba annabi ya ce walam yanqudu al-mikyal wal mizan illa ukhudhu bis-sinin wa shiddat al-ma'un wa jawr as-sultan alaihim. Mutane ba za su taɓa ainihin tauye ma'aunin awo ba, awo na yauni ko na ainihin tsawo na sakeli, ba za su taɓa tauye ma'auni ba, face Allah subhanahu ta'ala sai ya kama su da shekaru da dama na hori da kuma tsananin ɗawainiyar abinci, da ƙyar suka samun abinci, a yi noma da ƙyar a samu a ci abinci. Sannan kuma sai Allah ya jarrabe su da ainihin zalunci na shugaban, Allah ya sallada musu shugaba ya riƙa azabtar da su. Abu na uku na gaba ya ce walam yamna'u zakata amwalihim. Mutane ba su taɓa hana zakkar dukiyoyinsu ba, illa mun'ul qatra, face sai Allah ya hana musu ruwan sama. Min sama, sai Allah ya kame ruwa daga sama, za a yi musu ruwa ba. Ke ce walau al baha'im lam yuntaru, walau al baha'im lam yuntaru ko lam yumtaru, in ba dan dabbobi ba ma wa'annan mutane da ba za a yi musu ruwa ba, in sha Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su ainihin taɓa ainihin walwalewa ba, shine na huɗu. Wama lam walam afwan walam yanqudu ahad Allah wa rasulihi illa sallallahu aduwwan min ghairihim fa akhadhu ba'd ma fi aydihim, la hawla wala quwwata illa billah. Mutane ba za su taɓa walwale alƙawalin Allah na bauta ma Allah shi kaɗai ba da biyar suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, face Allah Annabi sallallahu alaihi ya ce illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, sai Allah ya sallada musu, ya sanya ainihin wani maƙiyi wanda ba su ba ya riƙa azabtar da su. Fa akhadhu ba'd ma fi aydihim, duk ya karɓe sashen duk abin da ke hannunsu na arziki kawai ya ƙwace musu. Ba haka muke ganin Faransa ba maƙiyan mu ce ba? Yau baka gani abin da suke yi, duk fafutukar da ake, arzikin da ke ƙasar nan ake so a ƙwace mana. Duk wannan fitintunu ba su suke taimaka ma ainihin yan uwanmu, suna ba su makamai, suna da suna kishin mu, kuma suna dawo su za su kare mu daga gare su. A wannan ba shi ba ne. Abu na ƙarshe na biyar wanda shi ma cikin su muke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi, matuƙar shugabanni na al'umma ba sa hukunci da littafin Allah, wa yatakhayyaru mimma anzalallahu, har suna zabi daga cikin abin da Allah ya sabkar, su zabi abin da suke so, abin da ya daidai da son ransu, abin da bai musu daɗi ba su bar shi. Annabi ya ce wa'annan mutane illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, face sai Allah ya sanya yaƙi tsakanin su, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ku dibi halin da muke ciki, wannan yaƙin kashe-kashe da ake ta yi, ana kisan mu, ana mana kishin gilla, me ya kawo wannan? Yana ɗaya daga wannan nukuta ta ƙarshe da annabi ya ce matuƙar shugabanni ba sa hukunci da littafin Allah, har ma suna zaɓin abin da ya musu daɗi a rayuwarsu da cikin Alƙur'ani su ɗauka, wanda bai musu daɗi ba su bar shi, sai Allah ya sanya yaƙi tsakanin su junan. Allah ya sa su kashe junansu, a kashe ɗan wani, a kashe ɗan wani.
Yanzu saboda Allah ba wannan hali muke ba. Allah ka kare mu, Allah ya Allah ka karɓi tuban mu ya Allah. Jama'a 'yan Nijar, mu dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tun daga ƙololuwar shugaban ƙasa, tun daga shugabannin ƙasa har mu talakawa, wallahi kowa wajibi ne ya san matsayin shi da Ubangiji subhanahu wataala, ya binciki tsakanin shi da Allah wani laihi yake ma Allah, ya gyara ya tuba tsakanin da Allah, kuma mu yawaita istighfari, mu yawaita istirja'i da istighfari. Wannan shine sako zuwa ga al'umma ƙasar mu da gaba ɗaya, tun daga ƙololuwar shugaban ƙasa. Ina wanda suka ce ba za a yi ma shugabanni wa'azi daga nesa ba? Yanzu tsakaninka da Allah kai sai kin adalci, ko dan kai ɗana salafiyya ko kai ne Ahlus sunna. Yanzu wannan dan Allah sai ka zo gaban shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ka karanta mai wannan, ba fitina ba ka fitine shi ba? Sai ka zo ka gaya mai cewa shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, Allah annabi ya ce in gaya maka, matuƙar baka hukunci da Alƙur'ani sai Allah ya sanya yaƙi tsakanin al'ummarka. Haka zaka kana iya ka zo gaya masa? Wai fitina, wai a ce a'a ba za a yi wa shugabanni ƙasa. Ai waɗanda ke ma shugabanni wa'azi daga nesa wallahi su ne masoyansu. Wallahi shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, in kana da masoya cikin malamai ba kamar waɗanda ke gaya maka gaskiya daga nesa, saboda sun san in sun kace suna neman audience albarkacin wata da watanni ba sa samu, ballanta su gaya maka kalma guda ce maka Allah ya ce annabi ya ce. Yanzu malamin da ke ganin bai dace a yi ma shugabanni wa'azi daga nesa ba, dan Allah mu wakilta shi ya zo wajen shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, dan Allah ya je ya san mai wannan kalma ɗaya gata. In gaya maka shugaban ƙasar mu, annabi ya ce wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'asahum bainahum. Annabi ya ce in gaya maka a matsayinka na shugaban ƙasa, matuƙar baka hukunci da littafin Allah, har ma kana zaɓi daga cikin abin da Allah sarkar, abin da gada ma kake ɗauka, abin da bai ma baka bari, face sai Allah ya tayar da fitina yaƙi a cikin ƙasarka. Haka za ka zo gaya masa? Mai kinga, wallahi ku yi tsoron Allah, wai malamai ne wai. Ita ce sunna, shine salafiyya, shine wannan da'awa. To ka je dan Allah shiga makasa, yaushe ne shekara nawa za ka samu ka zo? A kana samu? Ai wallahi shugabannin mu gaba ɗaya kwata kwata gaba ɗayan ku da sarakunan mu ba ku da masoya kamar masu gaya muku irin wannan. Mu masoyan ku ne wallahi, mu muna kiran ku ne da mu ku gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ya Allah. Allah duk abun da annan alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka tabbata mana shi, sharri Allah ka mana shi ya Allah. Allah mun tuba, Allah mun bayan ka ne Allah, ba mu da wani iko, ba mu da wani ƙarfi, ba wata dubara sai gare ka ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka agije mu ya Allah, ka agije mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.